Wajibi ne mu Musulmi mu fahimci wannan, wajibi ne mu Kirista mu fahimci wannan. Kiristoci, kada a ruɗe ku, babu wani babba a ƙasar nan mai sunan Kirista wanda yake yi don wani Kirista ya ji daɗin rayuwarsa. Ƙarya ne. Ka tambayin dalili. Da Amerika ta shigo ta ce ana yawan kashe Kiristoci, waya Trump ya ce dole ne a canza tsarin mulkin nan, ba Muslim Muslim ba. Su wannan su suna ganin wani abin da mu bai dame mu ba, dama mun san yaudara ce. Mun gane wannan maganar. Amma ya ai dole mataimaki ya samu Kirista, wane ne, kaza kaza. To daga jin wannan, Kiristoci ya kamata ku gane wannan. Duk wani babban Kirista da ya tashi ya ruga da gudu ya tafi Amerika, ba wai ya je yana karyata labarin nan bane, ba wai yana son a cece ku bane, ya je yana lobbying ne yadda za a bashi matsayin mataimakin shugaban kasa. Sun fita da yawa, sun je Amerika, sun je Congress na Amerika, suna kamun kafa. Manyan Kiristocin, ba na son ambaci sunaye, mulkin ya dame su. Yanzu ƙasar nan maganan mulki ne a gabanmu shine damuwar talakawa, ko magana a zauna lafiya? Bai kamata a yanke komai a suspending ba. Karanci ko wata 3 aka bada, ko 4 ko 5, a ce to mu zo yanzu gaba ɗaya mu haɗa energy ɗinmu nan wuri guda, mu haɗa ƙarfin mu wuri guda, sojojin da 'yan sandan da DSS ɗin da sauran ma'aikata, a ƙarfafe su a fuskanci wannan abin. Na rantse da girman Allah, inda za mu fuskanci al'amarin nan da gasken gaske, taimakon Allah zai zo mana, za mu yi maganin al'amarin nan insha Allah ya zama tarihi. Amma bari ku ji wani abu, ko mun yi ko ba mu yi ba, Allah zai yi. Ko sun yi shugabannin su Allah ya dora wa yi. Mu na mu iyaka mu yi magana ne. Wani ya ce mun ba shi haushi, wani ya ce ya ji daɗi, wani ya ce ba matsalan mu bace wannan, gaskiya ce muke gaya wa juna. Idan ba mu yi ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, idan Allah ya tashi yi, in Allah ya tashi yin nashi, shi haɗawa yake gaba ɗaya. Fadamdama alaihim rabbuhum bi zambihim. Mu gyara kafin lokacin. Ran ɗan adam, ɗan adam ko musulmi ko kirista, ai ba bawanka bane, ai bawan Allah ne, ai Allah ne ya yi shi. Dan me yasa zaka kashe shi kuma dan biyan buƙatar wani katon banza? Allah zai samu ku ido haka nan? Jama'a, mu ƙara riƙe Allah, mu gyara imaninmu, mu gyara al'amuranmu, mu ƙara kusantar Allah tabaraka wa ta'ala, mu ƙara daurewa, mu ƙara haƙuri ya bayin Allah. Halin da muke ciki a ƙasar nan na ƙarya da yaudara, in Allah ya yarda za su gushe, gaskiya za ta yi kanta in Allah ya so ya yarda. Yanzu ko kalli ƙasar Isra'ila, kalli ƙasar Isra'ila, ko ya da wani kafa dokoki ga Euro da ƙasashen America cewa a daina broadcasting ɗan abubuwan da ke faruwa a Isra'ila na hare-haren da ake kai mata da wasu labarai da ya shafe ta, da ma tunanin cewa Netanyahu ya mutu ko bai mutu ba. To algati mala, ai da mutuwar Netanyahu da mutuwar alade uwa su ɗaya uban su ɗaya, gara ma aladan. So menene na wani ɓoyewa Netanyahu ya mutu ko bai mutu ba? Ai matacce ne, matacce ne. To saboda haka Allah shiga wata malam, ita ko a bayyana ta ko kar a bayyana ta, bayyanan ce kuma za ta bayyanan. Ina hujja, ina dalili? Arama a taimaka mana a maimaita mana ayan nan. Wa istaqulu.
وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله
Istaqulu lillazi an'ama Allahu alayhi, ka ambata, ka tuna lokacin da kake cewa ga wanda Allah ya masa ni'ima ɗin nan, wa an'amta alayhi, kai ma kai masa ni'ima, ai wato bil itaq, da abin nan wato yantawa. Wa huwa Zaid ibn Harisa, shine Zaid dan Harisa. Shi wannan Zaid ɗin nan ai kana min sabil jahiliya, ya kasance daga cikin kamammun bayan zamanin jahiliya. Ishtarahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah ne ya saye shi qabla al-bi'tha, kafin manzanci ya tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wa ataqahu, sannan kuma ya yanta shi. Wa tabannahu, kuma ya riƙe shi a matsayin ɗansa. Yake ce mashi: amsik alaika zaujaka, ka riƙe matarka ya kai Zainab, wattaqillaha, kuma ka ji tsoron Allah a cikin al'amarinta, ai fi amri talaqi, ha cikin al'amarin sakinta. Matarka duk abin da za ta yi, ka yi haƙuri, kada ka sake ta. Jiya ai mun yi wannan bayani ko gwargwadon hali. Sannan wa tukhfi fi nafsika, kana ɓoyewa a cikin ranka, mallahu mubdihi, abin da Allah mai bayyanar da shi ne. Abin.
To me zai sa mu yi wasa da wannan daraja da Allah ya bamu? Me zai sa mu yaudari kanmu da darajar da Allah ya bamu ta hanyar
نخرجكم تارة أخرى.
Kullum mu riƙa wannan tunanin, ya jama'a. Minha khalaqnakum, daga ƙasa muka halicce ku, inji Allah. In kana so kai wani experiment wata rana, wani naka ko wani mutum ya mutu, a kai shi makabarta, a aje shi, ba a rufe shi ba, kwana 1, kwana 2, kwana 3, 4, 5, kwana 7. In an je gawar, ya take komawa? Eh, zagonyewa take yi, tana komawa ina? Saboda asalin wannan jikin da kake gani ƙasa ne. Jikin Sunusi ƙasa ne, uban Sunusi ƙasa ne, uwar Sunusi ƙasa ne, Amoloko ƙasa ne. Kun gane wannan ko? NSA ƙasa ne, gwamna ƙasa ne, minista ƙasa ne, SAN ƙasa ne. A ji gaskiya, duk ƙasa ce, algata malam. Kuma wa fiha nu'idukum, ciki za a mai da ku. Wanda ma ya mutu aka yi mai sallah, aka kai shi kabari, aka rufe, ai ya samu gata, ya samu gata. Wani bai zai samu irin wannan ba. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kuma wani lokaci daban, lokacin za a yi busan tashin kiyama, minha, daga ƙasar za a fidda mu dan mu je mu fuskanci Ubangijinmu ya yi mana sakamako akan abin da muka aikata. Don haka ya jama'a, kada mu yi wasa da al'amuran addinin Musulunci. Musulunci bai wulaƙanta kowa, Musulunci bai zagin kowa, Musulunci baya kazafi. Musulunci, annabi an yi aure ba sadaki ba wane ne, kaga wata santaleliyar yarinya ka yaudare ta kawai haka nan tare cikin ɗakinka, a yi magana, ai annabi ma ya yi haka. A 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 a. Mala, wannan ba ma ka ɗauko gano ba, Kano ba gamo ba, duniya ka ɗauko ba gamo. Ka ce annabi ya yi haka, kai fa abin da ka yi zina ne. In ka ce annabi ma ya yi haka, ka ce annabi ya yi zina. Wanda ya ce annabi ya yi zina, ridda ba ta zo ba. Mu kiyayi wannan. Wannan daga cikin ababen da Allah ya keɓe annabi da shi ne, shi kadai, sallallahu alaihi wasallama, shi kadai. In ka ce to ya zo a shi kadai saboda.